Wayanda suka rayu a wuraren tashin hankali za su san abin da nake faɗa. Idan aka yi tashin hankali a gari, aka sa dokan ta ɓace a gari, ba mai fita. A ranan kuwa baka kwana da mudun shinkafa ko dai ba, amma wallahi ga miliyan 10 a cikin safe ɗinka, za ka ci? Za ka ci miliyan 10? Za ka ɗauki takardun miliyan 10 ka ce ai kai ka alhamdulillah, in an ga dama dokan ta ɓace nan ya yi shekara ma kana da miliyan 10 a safe ɗinka a gida. Takaddun kuɗin nan za su ciwu? Wallahi mai buhu ɗaya na shinkafa a gidansa ya fi ka arziki. Wallahi in makwabcinka ne sai dai ka ƙwanƙwasa masa ka ce don Allah in yana da wani abu ko menene wanda za a ci, don Allah ya miƙo ma ta katanga. Ya fi ka arziki ai. Ko lafiya arziki ne, kai baka sani ba. Lafiya, ka ci gujiya, ka ɗora soɓo, ka ɗora moimoi, ka ɗora akara, ka ɗora akamu, ka ɗora tuwo da miyan kuɓewa, ko ba ka yi? Wallahi wani bai isa yi wannan haɗin ba. Wallahi in yayi to rayuwarsa tana cikin matsala. Amma wai har yanzu kai baka san kana da arziki ba. So don haka Allah ya yi mana arziki, alhamdulillah, mun gode masa, kuma ya shiryar da mu. Don wallahi babu ni'iman da ta kai musulunci a duniya. Duk talaucin da kake fama da shi, in ka waye gari kaga cewa kai musulmi ne, to an gama ma ni'ima. Don duk wahalan da za ka yi a nan, wato ba ma na mustahabbi ne wallahi. Kawai lallaɓa rayuwa, kai dai riƙe imani, ka mutu da imani. Wallahi wannan wahalan kaf za ka manta da shi. Amma komin arzikin da aka baka, komin ni'iman da Allah ya maka a nan duniya, in kai ba musulmi ba ne, wallahi banza ne. Ni'ima ce ta banza ka ci kawai, ƙarshe wuta za ka yi. Allah ya sauke. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku gode ma Allah a bisa ni'imominsa na ciki da na waje, bi ma'ana baɗini da zahiri. Allah ya ce idan za mu ƙirga ni'imomin da ya mana ba za mu iya ba, wallahi ba za mu iya. Bayan haka ya ku ‘yan uwa, bayan haƙƙin Allah da manzon shi akan musulmi mumini, sai haƙƙin iyaye. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin suratul Nisa: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Ku bautata ma Allah shi shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa. Sai kawo maganan iyaye. Kun ga a nan Allah bai ce mu bautata masa shi shi kadai, mu yi wa manzon Allah da'a ba, sai ya ajiye manzon Allah, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Ka duba iyaye da ya zo kansu sai ya ce ku kyautata musu ihsanan, ku kyautata ma iyaye wani irin kyautata wanda ba za ku yi ma kowa ba a duniya sai su. Wannan umarni ne aya Allah subhanahu wataala ya saukar. Kuma a wata surar, wannan ta suratul Nisa, a wata sura cikin suratul Isra, Allah subhanahu wataala yake cewa wa qada rabbuka, lalle Ubangijinka ya hukunta, ya buga stamp, ya buga doka, ko kama majalisa ko Ai an buga sanda, an buga mai an buga mai ake faɗa, an buga ko ya tabbata doka, an buga, shugaban ƙasa ya yi signing ko? To Allah ya riga ya signing, ya buga stamp a hukunci, kuma ba zai canza shi ba har abada. Allah ta'budu illa iyya, da kar mu bautata ma waninsa sai shi kawai. Sai ce wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu iyakan ƙuren kyautatawa na ƙure. Allah dai ya ja hankalinmu, ya ce wa wasaina al-insan a cikin suratul Luqman, wa wasaina al-insan bi walidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, ko wahnan ala wahnin. Allah subhanahu wata'ala yana lurar da kai da ni da mu da ke da ku, yana mana wasiya a matsayinmu na al'insan masu mantuwa. Amma duk da haka Allah ya ce yana mana wasiya akan iyaye, ya ce kar ka manta mahaifiyarka ta ɗauki nauyi ta haifi nauyinka a ciki. Ka duba wahala kan wahala, wahala bayan wahala. Dukkanmu nan sanda muka biyo cikin mahaifiyarmu ba wanda ya faɗo daga sama, wallahi babu. Mutum uku kai, mutum ɗaya ne bai da nasaba da ɗan adam, shine annabi Adam, da zai ce yau ga baban shi ko ga maman shi ko. Amma Hawwa'u ai daga Adam ne ko, tana da uba, tana da asalin inda aka ciro, ko ba haka ba? Annabi Isa shine da uku alaihi salam, shi kuma yana da wa uwa, amma bai da uba. Kun gama mutum ɗaya ne zai buga ƙirji ko ya ce shi Allah ya halicce shi da hannunsa. Amma ka cire mutum uku, da shi annabi Adam da Hawwa da annabi Isa, duk bayan wannan kowa yana da uwa, yana da me? Yana da uba. Wallahi ko an haifi mutum ba ta hanyar aure ba, yana da dai uwa, yana da uban ko? Ai namiji ne ya zo ya sadu da matar ba ta hanyar da ya dace ba, kuma ciki ya shiga, ai an samu uba da uwa ko? Eh, sai dai shi sai ya ɓoye kansa ko ta ɓoye shi, a yi ta faɗi waye ya cikin ta ce babu, sai dai ku dake ta ku yi da duk za ku yi, ko ba haka ba? To dukkanmu nan muna da uwa, muna da uba. Uwa ita ce wacce ta fi wahala. Kai uwa abinda ka sani kawai ka zo ka kwanta da ita, ka biya bukatanka, ka yi gaba. Babu wata alama da zai nuna cewa ma ka kwanta da wata ‘ya mace a daren jiya ko a safiyar yau ko a ranar yau, babu. Ko akwai? Babu. Amma ita an jima nan kaɗan za ka ga ciki ya ɓullo ɓul. Duk inda ta shiga a duniyan nan an san cewa ga abin da ya faru, wannan cikin ya faru, ko ba haka ba ne? Asirinta ya tono ko? Asiri ya tono kenan. Haka uwarka ke yawo kwararo kwararo, Da kai, kai ɗin nan da kai nake, da ni, la'alla ta ɗebo ruwa daga rafi da cikinka, ta ɗau niƙa da cikinka, ta je ta tatsi nono da cikinka, ta je ta yi itace, kana dai cikin. Ko duk abin da za a yi tana ƙoƙarin kare cikin. In tangal-tangal ta za ta faɗi, sai dai ta yi ƙoƙari ta faɗi ta baya ko ta gefen dama ko ta hagu, ba dai rubda ciki ba. Tana ƙoƙarin kare ka, kana ciki ba. Ko? Ta dafa abincin, ta raba ma mutane, saboda a dalilinka ita ba za ta iya ci ba, saboda in ta ci sai ta amar, ko ba haka ba? In ta ci sai ta yi amai. Da yawa a cikin mun nan mun sa iyayenmu amai lokacin da muke cikinsu, ba sa iya cin abinci, sai dai su lallaba. Wahnan ala wahanin, wahala kan wahala. Ga shayarwa, ka zo tana shayar da kai mama, an haihu, ka ajiye maganan wahalar naƙuda. Wata za ta wuni tana naƙudanka ko naƙudanki, wata za ta kwana, wata saboda wahalar naƙudan inda ake babu mota, a amalanke za a tura ka, kana ta wahal da ita, ka yi sama ka yi ƙasa, ka buga gefen nan ka buga gefen. Wata ran muna zanne da iyalina, tana da ciki, ka san lokaci sai su cire riga su zanna kawai sai zani ko a gida ne. Sai na ga ciki na ta wani haka haka, na ce ke me wannan? Sai na taɓa, sai na ji an yi bum, ha! Sai in ga ya koma can bum, ha! Na ce ke me wannan? Ta ce naushi yake, kutufo yake a cikin. Na ce kutufo? To ya za a yi? Ta ce yau ne? Ai haka suke yi. To yanzu ke ya kike ji? Ta ce to ya zan ji, wani lokaci sai ya tukare ni, sai ga na haka ya tukare. Kai ne fa, ni ne, ke ce. A zo naƙuda, wani a jaki za a ɗauko ta, wani a amalanke, wani a keke. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai ne fa. A kawo ta asibiti, asibitin ma gashi nan, asibitin ƙauye ko asibitin birni, a zo a yasar da ita. Ga likitocinmu yanzu 'yan careless, su yi watsi da ita ma, ko a zo a yi ta roƙonsu. Ga mahaifiyarka a yashe, tana cikin jinin naƙudanka, ka ƙi fitowa. Wani da haka za ka yi sanadin ajalinka, ajalinta, sai dai a yi ƙoƙari a zaro ka, wani kuma ku tafi tare. Kai ne fa. Ta gama wannan wahalan ka fito, a yanke cibi, kuma sai ta yi murna ta haihu. A kawo ka kusa da ita, ko a kawo ki kusa da ita, a shimfiɗa. Ko? Ni ne fa, kai ne fa, ke ce fa, mu ne. Bayan haka, ta fara baka mama, tana cikin wahalan zafin naƙuda, amma ta ce ki bai ma yaron ki mama. Wani lokaci haka za a zo a kama maman, a ja a tatse, ko a tatso shi, a tatso, tana rintsa ido, Sai ta ce muku, "Ah, ko ƙara mana, zai ishe shi." Ta san wahalar da take sha, amma tun da kai za a bai ma nonon nan, wai tana maganar zai ishe ka, a ƙara a baka ka sha, har ya kai watakila ka zo kana kama. Wata uwar bakin da za ka kama ka tsotsa ya yi miki, ya yi gyambo, haka za ta baka dole. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tana rintse ido. Mun yi wata ‘yar uwa, wallahi duk bakin nononta kansa ya kama, ga miki ga kuma jaririya. Wallahi haka za ta ɗauke ta, tana jan maman nan, ‘yar uwan nan tana ihu, amma ba ta fisge ta a jikin maman sai ta sha ta ƙoshi. Tana cirewa ta ce alhamdulillah, sai kuma ta sake dawo da ita wannan gefen. Na ce mata a'a, ki ta ce to ya zan yi, wa zai bata? Uwa kenan. Wani lokaci har mutuwa ta kuka saboda tausayi. Kai ne fa, ni ne fa. Tana baka mama ka bunka mata tusa mai wari, ko bai ta taba hurgar da kai, ka ji min kaza kaza, ka bunka min tusa, ba ka yi, sai dai ta yi dariya. Kai kashi ta wanki, kai fitsari ta wanki. Baka da lafiya, ba ta da lafiya. Shi yasa wani hadisi, wani sahabi yana tambayan Annabi, a duk duniya wa ya kamata in kyautata ma fiye da kowa? Annabi ya ce mahaifiyarka, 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 sai babanka, sai kuma na ƙasa, na ƙasa, na ƙasa har mahaifiya. Sanda Annabi ya ambace ta sau uku. Idan Allah ya ma arziki kana da su dukkan su biyu a raye, wallahi kar ka yi kuskure ka fada cikin danja, ka je ka same su, ka kyautata musu, ka gina musu muhalli, ka saya musu duk abin da ake wa ɗan adam yake jin daɗin rayuwa, kai musu. Ka jira naka. Shekara fiye da 5 mun yi wannan nasiha a lokacin tahajjud a wannan masallacin. Muka ce, na ce wa mutane, duk abin da kai ma iyayenka, in dai Allah ya raya ka su sun tafi, to ka jira kai ma ‘ya'yanka za su yi ma the same abin da kai musu. Ai Allah ba azzalumin kowa ba ne. Da muka gama nasiha, na fita a sai ya zagaye yana tsaye a nan, ya ce, wane, na san baka san ni ba, ban san ka ba, amma idan da ka san ni na san ka, zan ce wannan wa'azin da kai da ni kake yi, amma wallahi baka san ni ko baka san abin da ya faru da ni ba. Wa'azin da kai ɗin nan ya dawo kamar wato da ni fa kake maganan nan. Ya ce Allah ya hore min arziki fiye da Allah ya rufa min asiri, kai kan kawai a taƙaice, amma wallahi ban san kowa ba daga matana sai ‘ya'yana sai dangin matana, iyayena ne banza da su. Ya ce ka san wani ikon Allah, abin da ka faɗa shi ne yanzu, sai yanzu ne tunani ya zo mun, nake tuna abubuwan, nake reflecting abubuwan da suka faru. Ya ce yanzu Allah ya ƙwace arzikin gaba ɗaya a hannuna, ban da komai, inda ka gani na yanzu babu, am zero. Sai ya azurta ‘ya'yana suna wallahi na sun yi karatu alhamdulillah, kuma suna da aiki, suna aiki a wurare muhimmai wayanda su dai da talauci kam masha Allah sun yi bye bye, su yayi yamma sun yi gabas, sun yi arziki malam, 'Ya'yana da na haifa na halalina ni kuma yanzu na yi down. Ya ce wallahi ka san wani abu, wallahi sai na kira ɗayansu in ce to ba fa abinci, sai ce, "Daddy, I'm coming." Haba, please, I'm coming now. Suna taima matansu da 'ya'yansu da dangin matan ne sun abandoning ɗina. Wai roƙonsu nake a ɗan taimaka min da buhun shinkafa. Ya ce to ban gane yaren ba, sanda yanzu da kai wannan wa'azin a sai ni na jawo ya, ni yanzu abin da ya kawo ni wurinka yaya zan yi? Na ce wallahi ban sani. Ina iyayen naka suke? Yace duk sun mutu. Na ce to ban san me za ka yi ba, yanzu abin da za ka yi, je ka kama istighfari. Allah wane ne? Tashi, tashi, tashi. You want to embrace Islam? Did you hear Hausa? Oh, you want to embrace Islam? Yeah? Okay, say ashhadu. Ashhadu. Allah ilaha illallah. Illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. MashaAllah. So from now you become a Muslim, like everybody here. So there is no any difference between the Imam of this masjid, you, me that I'm talking to you, and the other Muslim brothers and sisters. We are all the same. No tribe, no anything. Hausas, Igbos, Yorubas, Fulanis, Kanuris, Igala, Ibra, Muslim, Muslim. Anywhere. You and the Arab in Saudi are the same. You and the Arab in Kuwait, you and the European man, a Muslim, you are the same. So, Malam Kabir, sai aje abin da ya kamata. What is your name?
Malik.
Eh?
Malik.
Maliki is your name? Maliki. Okay. Maliki.
Malik.
Oh, Abdul Malik. Are you a Muslim before?
My father is
Your father is Muslim. He's the one who just give you that name.
Yes.
Abdul Malik. Okay, which tribe are you?
Ibra.
Ibra. MashaAllah. Why is Ibra people here? So this is our brother. Ibra, are you not around? No Ibra here? Eh? Ah? They are in our mix. So, Alhamdulillah. Can you maintain Abdul Malik? It's good. It's good. Abdul Malik is okay. Yeah. You want to maintain it?
Yeah, I will maintain it in the world. End of the world.
End of the month?
I will maintain the name end of the world.
Oh, inshallah, mashallah, mashallah. So his name is Abdul Malik. His father is Muslim before. He's the one who gave him that name, Abdul Malik. But now, Alhamdulillah, God guide him to the right direction. He just come out and accept Islam. So you are welcome. So please let them go and take back. Allah ya ƙarfafa mu da shi gaba ɗaya addini. So alhamdulillah, don haka za ka ga da yawan mu wallahi sai ka siya ma abokinka mota, ba ka siya babanka mota ba, ko ba yi? Ba ka siya mahaifiyarka mota ba, ka siya ma abokinka mota. Wai tare kuka tashi, tare kuka tashi. A ga wacce ta ɗauke ka wata 9, 10, 11, kuna tare, sai wahalanka kafin abokinka ya zo ya abokantaka da kai. Balle uwa uba, ka gani ka kai matarka Makka, uwanka da mahaifinka Suna nan. Duk haji kana zuwa, ka je haji sau 10 da matanka, amma iyayenka suna zanne ko nan da Kano ba su taɓa zuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka je aikin haji ko ka yi tafiya ka je wani training ko wani course a London ko ka tafi Paris, ka sai ma matanka tsaraba. Awa ka san iyayenka na raye ba. Ka je Makka ka so matanka gold, ka so matanka takalma, ka so matanka lace, ka so matanka materials, ko ka dawo ka jirga mata. Mamanka kuma ɗan saƙiya, ɗan jamfa riga, dogon riga, ko to ya za su zanna gida ɗaya da matarka? Bai zai yi bayi. Wallahi zuyyana linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahab wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya. Wa ya ce mamanka bata komin tsufanta, wallahi tana son gold, tana son ta sa jakan hannun nan na mata, tana so ta sa lace. Wai matarka take wa mahaifiyarka wai in kun je ziyara kyautan kaya, wa iyazu billahi. Wai sai matanka ta sa ta ba mamanka kyauta, kuma kai ka saya. Kai, subhanallah, kada na yi addu'an banza, ba kyau. Ku gyara. Yaushe ne za ka fifita wani akan mahaifiyarka? Kowaye in banda Allah da manzon shi, wallahi yana ƙasan iyayenka ne. Ka saya matarka mota hadda na zuwa cefene, mahaifiyarka za ta yi tafiya sai dai ta je tashan mota. Matanka duk inda za ta tafi jirgin sama, mahaifiyarka duk inda za ta je sai dai ta je tashan mota. Kai, ka san me ya kawo ka duniya kuwa? Eh, ka san me kake yi? Azumi ya wuce, sai ka zaɓi abin da za ka ci. Me ka tura ma iyayenka? Ga sallan da yana zuwa, har ka ba da oda za a saya wa matarka da kai ragunan layya, ko iyayenka nawa ka saya musu? Nawa ka saya musu? Kai, ka gyara zamanka in kana son zaman lafiya a duniyan, ka mutu a lahira ma ka wuce lafiya, to ka riƙe wayannan huɗu: Allah da manzon shi, iyayenka. Kalas. Duk wanda zai zo a bayansu zai zo wallahi, kowaye. To in ka yi sa'a, mu dai yanzu mun yi ne, mun yi kakat, mun yi 2-0, ba mu ga baba, ba mu ga ainihin mahaifiya. Amma kai, alhamdulillah, iyayenka duka biyu na raye ko ɗaya na raye, wallahi ka je ka nemi albarka a wurinsu. Shawaran da nake baka ke, wallahi ta buga ma waya, "Mama, to me wance abin nan, ku ba ku san ana ta fama ba ne?" Sai ki ta buga waya kina cewa a turo kaza, ai wance na da matsala. Wallahi ka ji tsoron Allah, kar ka jira sai ta yi magana, ka bulbula mata kuɗi ta yi ta yin kyauta. Ƙannenta suka zo ka yi musu, ta yi musu kyauta. Yayyunta ma suka zo gaishe ta, ta sai ga 1000 ku je ku yi cefane. Wai shine kai baka so. To inda Allah ya so sai a juya a yi, kai ne a can gidan, wani ne a nan, ko ba haka ba? Eh, to mu gyara. Birrul walidaini wallahi babban aiki ne da ya kamata mu tsaya mu dage. Brothers and sisters, because of the time, so our today's khutbah center on the importance or the position of our parents. We should do kind for them more than anybody.
We should consider them more than anybody. We should consider four things: Allah, His Messenger. Then the next is our parent. Nobody above our parent except Allah and His Messenger. Your friends, your colleagues, your wives, they are all under your parents. But we used to consider our friends, our colleagues more than our parents. You see somebody buy a car for his friend, but his mother, she's suffering in the village. Anywhere she won't go, she have to go to motor park and enter commercial buses. His father the same, but he bought a car for his friend. He bought a car for his wife. He built a house for his wife. Why his father, his mother, both of them or one of them are suffering in the village, more especially in raining season. If the rain is falling, she have to go one side of the room to manage herself there. No be so? But he's enjoying his life here. He and his wife, he and his children, they are enjoying it in Abuja or in Kaduna or in Lagos or in Port Harcourt. But your mother, she's the one who take care of you. From beginning. You no allow her to rest. You no allow your father to rest. You are in the womb of your mother, disturbing her because of you. Wahanan ala wahanin, hardship upon hardship. Sometimes if she eats, she'll vomit because of you. She delivered you. She breastfed you. If you are okay, she is okay. If you are not okay, she is not okay. She take care of you. He take care of you as a father. But Alhamdulillah, Allah bless you. But you consider others. You keep them aside. You reach even to a level that you can afford to buy a car for somebody. You forget your parents. Sorry, are you mad? Sorry. Ka samu taɓin hankali ne? Ko ka manta wahalar da iyaye suka yi? So if you want peace in this life and peace in the hereafter, do kind for your parents. Consider them more than anybody. Maybe Allah make it possible this year you are going for Hajj, but you buy a gold or silver for your wife, fine bag, handbag for your wife, lace for your wife, this and that for your wife. What of your mother? That is why sometimes hardly to see Your mother, they are in good time with your wife. Yes. She's the one who born you, take care of you from A to Z. But you abandon her. Your wife, your wife. She have a car. You are the one who bought it for her. And you even employ a driver to drive your wife. While your mother, she is there suffering. Uh-uh. Your father is there suffering. But Allah mentioned in Quran, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum." But He not said your parents. He said your wives and your children aduwwun lakum. How can I put it? They are your enemies. Some of your wives and your children, they are your enemies. Allah not say your parents. Go and check in Quran that what Allah mentioned. Allah ya faɗa a Quran, wasu daga cikin matayenku da ‘ya'yanku abokan gabanku ne, ku kuka haife su na halal ba, ba na haramun ba. Wallahi so suke ku mutu su gaji abin da kuka tara, har ma an kun mutu suna ɓoyewa, ko ba haka ba ne? Duk abin da za ka yi mahaifiyarka sai ta ce, "A ya yi yawa, ka rage." Amma ka taɓa jin matarka ta ce ya yi yawa? Ko yi haƙuri, gaskiya muke faɗa. Sai dai ka kawo a ce ya yi kaɗan, wannan kuma zai isa ni. Wani ya taɓa kawo min kes, wai ya sayi kaza ɗaya, abin da ya haɗa su faɗa da matar shi. Ya sayi kaza ɗaya kawo, wai gidan na yanzu ka ɗauko kaza ɗaya ka kawo duk, to wa zai ci, wa zai bari? Wai wa zai ci, wa zai bari? Shi yana ga yayi gwaninta. Allah ya taɓa ba mu wani labari. Sun je aikin hajji, aka zo aka kama hotel, suka kama matansu su biyu, sun tafi da iyayensu mata. Suka kama hotel ɗin nan, nan gefen su da iyalansu, kowa ɗaki ɗaki da matarsu da matan. Can suka kama ma iyayensu. Sai ɗaya da ya ce yana da hankali ya ce masa, "Bari ka gani." To kuma aka dare yayi, sun zo late, suka fita yawo, da kyar suka samu abin da za a ci, da kyar, don kowa gaji yana jin yunwa. Da suka ya ce, "To kaga abin da wahalar da muka yi, bari ka ga wayannan abin da za su yi mana." Suka fara zuwa wajen matan, suka ce, "Don Allah, tun da jin na tun da yau ba kuka fita, dan wannan abun kawai za a kawo mutane ana jin yunwa? Wannan ne, wannan me za a ce a nan?" Sai ya jawo shi ya ce, "To kaji ko, ya haƙuri, zo mu tafi wajen iyaye." Suna zuwa suna mai, "Ina kuka je cikin daren nan? Me ya kai ku? Mu haƙura mana, da safe a je a nemi abin da za a ci. Yanzu san da kuka sa kan kuka je kuka nemo, to Allah ya albarka, sannan ku, sannan ku." Ya mada kenan. Wallahi sorry, ku yi haƙuri, dole mu faɗa. Za ku zo kuma ‘ya'yanku za ana gaya muku abin da ya kamata ku yi. In kin ga mijinki yana fifita ki akan mahaifiyarsa, ki ce, "Kai, kar ka jawo min bala'i, ni ma na haihu, kar ka jawo min bala'i." Amma ke sai ki miƙe kafa kawai, ke kin samu duniya. Za ki gani, wallahi za ki gani, ke ma sai an rama. Ke ma za ki zo ki aure da 'ya'yanki, wallahi sai sun rama, sai sun abandoning ɗinki wallahi. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.